Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Yanzu yanzu EFCC na binciken gwamna Matawalle na Zamfara kan badakalan naira biliyan 70. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ce suna binciken gwamnan Zamfara Bello Matawalle. Abdulrashid Bawa ya yi wannan bayani ne ta bakin jami'in kula da harkokin jama'a na hukumar. Ya ce hukumar ba ruwanta da ko kai fasto ne ko kai malami ne, idan ka aikata laifin da ya saba doka shi kenan. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ce tana binciken gwamnan Zamfara Bello Matawalle akan badakalan naira biliyan 70. Har ila yau ta ce tsohon ministan wuta Sale Mamman da aka kama 'yan kwanakin nan kan zargin sama da faɗin naira biliyan 22 yana tsare har yanzu. Shugaban hukumar Abdulrashid Bawa ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis 18 ga watan Mayu, inda ya ce kada 'yan Najeriya su damu da maganganun da gwamnan yake yi dangane da hukumar da yadda take gudanar da ayyukanta. Gwamnan na APC ya buƙaci hukumar EFCC ta binciki dukkan muƙarraban gwamnatin Buhari. Gwamnan ya zargi Bawa da yadda yake nuna wariya a binciken EFCC. Ya kuma buƙaci hukumar EFCC da ta binciki muƙarraban gwamnatin Buhari. Ba gwamnoni kaɗai ba, har ma da sauran manya-manyan masu muƙamai. A nan muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe.